Lokacin da na ɗauke ta, ban sanarwa iyayenta cewa za mu tafi tare ba. Wannan yarinyar ban sanarwa iyayenta za mu tafi tare da ita ba.
Shin ka san laifi ne?
Eh, babban laifi ne haka.
Batun lalata da ita fa, ai?
Eh, batun lalata da ita, na yi amfani da ita domin ta amince muna son juna, kuma aure za mu yi, kuma iyayenta sun ƙi amincewa, kuma son juna muke na haƙiƙan gaske.
To me yasa za ku yi lalata bayan ba ku yi aure ba? Ai ya kamata bayan auren ne.
To, magana ta zahirin gaskiya shine, ka san tsakanin saurayi da budurwa suna rikidewa yanda suke aikata soyayyarsu. Maganan gaskiya kenan.
Kai musulmi ne?
Ya wuce wai.
Ka san saɓawa.
Bismillah wa bihi nasta'in. ‘Yan uwa masu daraja, za mu yi tsokaci, mu yi nasiha da martani ma wannan matashi tare da jan hankalin ‘yan uwanmu matasa dangane da irin waɗannan matsaloli. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da content ɗinmu, ku yi ƙoƙari ku danna alaman wato subscribe a ƙasa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu. Haƙiƙa wannan matashi ya samu babban matsala, kuma akwai matasa ire-irensa da suka auka cikin irin waɗannan manya-manyan laifuka kaba'ir. Idan kuka duba wannan bawan Allah, da ana ko kuma ana zartar da hukuncin Allah, hukuncin addinin Musulunci, to babu shakka za a kashe shi, za a jefe shi, domin ya yi iddi'a'i da bakinsa kan ga abin da ya yi da 'yar mutane bayan ya raba ta da iyayenta. Abin baƙin ciki, abin takaici shine yana magana babu alamun nadama a tattare da shi, duk da ya furta kalma ta nadama, amma babu tsoro, babu shakku, har hikaya yake yi yana nuna wani DPO kan ya wato ainihin karɓa ko ya yi cases ɗinsu dangane da irin waɗannan ɓarna da abubuwa na fasadi na saɓon Allah da yake yi. Kuma har yana iddi'ai matarsa ta aure ta yanzu, lokacin da za a ɗaura musu aure a gaban kotu aka ba ta zaɓi da shi da iyayenta, ta butulce wa iyayenta, ta ce babu ita babu iyayenta, shi za ta bi. Ita ma ta jira abin da zai biyo bayan faɗa ko jayayya ko kuma sakayya ko irin mu'amala da ta yi wa iyayenta. Hakkin iyaye akan 'ya'ya ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka, yan uwa masu kallo da sauraro, insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu sanya muku cikakken bayanan wannan bawan Allah, duk da da yawan al'umma sun gani, babu laifi mu sa daga bisani mu isar da saƙon da muke so mu isar gare sa da sauran 'yan uwanmu matasa da ma iyayenmu waɗanda suke tsanantawa, suke tsaurarawa, suka gaza wato ainihin mu'amalantan 'ya'yansu ta hanyar jin damuwoyinsu da nusantar da su ta hanyar da ya dace. ‘Yan uwa masu daraja, a yi haƙuri, zan sanya bidiyo a yanzu, tsokaci zai biyo baya insha Allah.
Daga nan da na rage mata hanya, tsakanin saurayi da budurwa, sai muka fara soyayya. Da muka fara soyayya da ita, a daren ranar da na koma gida bayan na je Bajoga washe gari na shirye-shirye na, sai na koma Kano. Na koma Kano bayan kwana 2, sai na kira ta a waya. Da na kira ta a waya na ce, da Allah ya za a yi in samu zuwa garinku, saboda ina son ki, auren ki zan yi. Sai ta ce ai ba matsala, sai dai in babanta ya dawo daga gona mai magana da shi, in ya aminta ya zo garin su. Sai na ce to shikenan. Bayan dawowarsu daga gona, sai mahaifinta sai ta kira ni a waya, sai ta haɗa ni da shi. Sai na ce mai baba, muka gaisa da shi, na ce baba ka yi haƙuri, bai dace dai in yi waya da kai ba, domin kai sarkina ne kuma ni ina nesa, amma ina neman izini ka amince mun zan zo in nemi yarka. Sai ya ce wannan ba matsala, in dai mun samu jituwa tsakaninmu da yarinya, in zo in nemi aurenta, kuma insha Allah in dai bai gagara ba za a bashi, za a ba da. Na shirya washe gari ba mun yi wannan magana da shi, dan tabbatar da abin da ya faɗa hakikanin gaskiya ne, sai na taho. Na iso, na zo wannan ƙauyen Bajoga, na zo na kwana Bajoga, washe gari da safe na iso inda yake.
A ƙarshe me ya faru?
A ƙarshe abin da ya faru, sai na zo ni neman aurenta. Muna nan muna hira da ita, bayan mun yi magana da shi da safe kenan kafin ya fita gona, na mayar mai da zance still kamar yadda na mayar masa a waya kan cewa zan nemi yarsa. Sai ya ce ba matsala, ya amince in turo iyayena. Daga nan sai na je na turo iyayena waɗanda baffanu ne a wurina, suka zo suka nemi aure. Da za su nemi aure kuma sai maimakon haɗa su da dattabai, sai aka haɗa su da wasu yara ƙanana wanda ba su kai level ɗin shekaruna ba, su za su ba da aurenta. Yan uwana ransu sai ya ɓaci, ba su ƙara dawowa ba. Daga baya sai ni ne kaɗai na ci gaba da zirga-zirgar zuwa. Suka ce sun amince za su bani aurenta. Daga baya suka sanar da ni a waya, suka ce sun bani aurenta.
Yanzu a rahotannin da muke da shi a nan yana nuni da cewa ana tuhumar ka da laifin A ɓoye yarinyar da kuma yin lalata da ita, me gaskiya?
Wannan maganan zance ne kawai, ba ai haka ne ba.
To ya abin ya faru?
Yadda abu ya faru shine, yarinya muna son juna da ita, iyayenta a ƙarshe sun isa amince a auren mu da ita. Sai ta bi ni, muka haɗa magana da ita, tace ita, na ce mata ni zan tafi Kano, ba zan ƙara dawowa ba saboda yan uwanki ga rashin mutunci da suka yi mun. Sai ta ce to wani shawara za a bi? Na ce mata shawara ɗaya ne kawai, ki haƙuri, Allah baki na gari, ni ma in tafi, tunda suna kira na a matsayin wanda ba ni da asali, tunda suna ga ba na kusa. So daga nan abin da ya faru shine sai muka yanke hukunci, sai ta yanke hukuncin cewa to ko na tafi za ta bi ni, ni kuma ina son ta. Sai muka shirya shawara.
Ya aka ƙare?
Yadda aka kare shine mun tafi da ita Kano. Da muka tafi da ita Kano, na ta je ta kwana gida na kwanan ta ɗaya, sannan daga nan na kai ta Hizba. Yan sanda aka zo aka yi abun nan ɗinsu. Daga nan suka je suka ɗauko ni, suka ɗauko ta ita tana Hizba, suka kira ni a waya, tsakanina da Allah auren ta zan yi? Na ce wallahi auren ta zan yi.
Yanzu lokacin da ka ɗauke ta, ka sanarwa iyayen da cewa za ku tafi tare?
Lokacin da na ɗauke ta ban sanarwa iyayenta cewa za mu tafi tare ba. Wannan yarinyar ban sanarwa iyayenta za mu tafi tare da ita ba.
Shin ka san laifi ne?
Eh, babban laifi ne haka.
Batun lalata da ita fa ai?
Eh, batun lalata da ita, na yi amfani da ita domin ta amince muna son juna, kuma aure za mu yi, kuma iyayenta sun ƙi amincewa, kuma son juna muke na haƙiƙan gaske.
To me yasa za ku yi lalata bayan ba ku yi aure ba? Ai ya kamata bayan aure ne. Ko?
To magana ta zahirin gaskiya shine, ka san tsakanin saurayi da budurwa suna rikidewa yadda suke aikata soyayyarsu. Maganar gaskiya kenan.
Kai musulmi ne?
Ya wuce wai.
Ka san saba wa doka ne haka a musulunci?
Wannan kan gaskiya ne.
Yanzu me za ka ce da wannan tuhuma?
Abin da zan ce da wannan tuhumar shine ni laifi na aikata shi, kuma na yi kuskure ciki, kuma ni ina da dama, kuma sannan wannan abun ni jarabawa ce daga jini na. Inda zan ce ina son ƴar mutum, to alƙawari ne sai a rufe ni. Wannan ba yanzu ba, ga wani DPO a Shaka na taɓa kesa gaban sa.
Dama Kamar Bayanai na nuna kamar an taɓa samun ka da makamantan irin wannan laifi har ka je gidan yari, me gaskiya magana?
Wannan ya kes ina shi ma. Eh, gaskiyar magana haka ne. In dai iyayen yarinya suka hana ni, yarinya za ta bijiro iyayenta ta bar gida ta bi ni. Daga nan sai a tukume ni a kawo ofishin 'yan sanda, kuma ina amsa laifina, ba na musu.
Akwai wani ɗan siddabaru da ke amfani da shi?
Ni ba ni da wani asiri face kawai kalamai ne da yake bakina na magana aure tsakanina da ke da iyayenki.
Yanzu za ka yi auren ta?
Na rantse da Allah ko yanzu, ko yanzu. Abin da ma ya hana yanzu cakwakiyar da ake ciki, sun ce sun biya kuɗin mota 300,000 a jihar da daga Kano, ko jirgin sama zuwa Abuja ne ba biya wannan kuɗin ba. Shi ne ce ni ba da hanyar wannan kuɗi. Saboda haka ni, amma ni aurenta ko yanzu aka shirya aurenta, ina nan daram daram da na amfani da ita, ni ne na tsaye amfani da ita, kuma zan aure ta.
Wannan shine na farko ko an ce?
Dai a jini na yake. Mace ta bijire iyayenta ta bar gida ta tafi idan aka hana aurenta, alƙawari ne wannan.
Kawai da zaran
Da zaran iyayenta sun hana, yawa, da zaran iyayenta sun hana ni, wata ma ban ɗauka ba. Ko wani DPO wanda yake nan ya yi aiki a Ashaka ya san kes ina, ya yi irin wannan abun da ni, kuma a ƙarshe ma na zo na aure yarinya, Allah mata gajeren kwana ita ma. Daga ƙarshe duka auren da ni duk a haka ne. Yarinya a ƙarshen ma wanda nake tare da ita a yanzu, a gaban kotu ta ce wa iyayenta ga iyayenta ga ni, aka ce ta zaɓi ɗaya, ta ce ni ta zaɓa. Kuma aka ɗaura aure muna tare da ita, kuma police ce ita, har yanzu muna tare da ita.
Ganin cewa wannan yana sa ka a cikin rigima, kana da niyan cewa za ka canja salonka in an ce ma ba a so ka yi gaba ka nemi inda za a karɓe ka, ko kuma za ka ci gaba da yanda ka tsara din cewa idan yarinya tana son ka, in ta bi ka kawai shikenan?
Eh, ina da niyyar canja, to amma matsalan ce yadda za a yi canja babbar matsala ce. Yadda za a yi canja shi ne.
Kai na damun bai kenan, kana da shirin ƙara yin wannan?
Ba wai ina da shirin ƙara yin wani ba ne, na yi nadama, amma abun tambayan shi ne lokacin da idan ina so in canja yarinya, kuma idan nuna mata cewa to Allah ba ta nagari, to ana ake samun matsalar cewa gani take ita kawai akan suna komai zai iya faruwa.